Makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, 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 kitabullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkam yara manyan gobe, barkam da saduwa cikin wannan shiri namu na manyan gobe. Shirin manyan gobe shine da yake zuwa muku daga nan akwatin talabijin Africa TV 3 da ke nan ƙasa a Sudan. A kaman kullum yana zuwa muku ƙarfe 4 agogon Makkatul Mukarrama, ƙarfe 2 agogon Najeriya da Nijar. A yau a cikin shirin namu ma muna tare da manya-manyan baki abokananmu wanda insha Allah za mu kasance tare da su dukka cikin wannan shiri. Malam Salisu, barka da zuwa wannan shiri namu.
Yauwa dan uwa Malam Ammar, sannun mu dai.
Masha Allah, to ya azumin dai?
To azumi alhamdulillah, azumi ya dan fara ja ko in ce Tafiya.
Eh, azumi ya ja.
To.
Azumi ya ja. To amma dai na ganin kafin kuma ya kamata mu je mu dan saurari tilawa.
karatun Alƙur'ani. Yauwa, ya zamanto mabuɗi.
daga ko kuma ko za mu canza tsari ne mu karanta daga nan?
Eh, gaskiya ina ga abin da ya kamata kenan. Da haka yanzu kai tsaye za mu sa Malam Ibrahim ya dan karanta mana abin da ya sauwaka daga cikin Alƙur'ani.
To shikenan Malam Ibrahim, faddal.
Ba shi. Ai Hussein, ai Malam Hussein kai na Malam Hussein karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة وصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Masha Allah.
Masha Allah.
Malam Hussein, ka ji wani karatu mai daɗi.
Ne kan mai daɗi, amma yana ganin mic ɗin kamar a rufe yake.
Gaskiya ne, eh. Ko
Jama'a ba su jin karatun ba yana jin.
Eh, to ina ga
Amma dai bari mu ka tabbatarwa, amma ba laifi.
Eh, to amma ina ga kai tsaye Yawwa, eh, to Malam Khalil ba?
Sai mu ji a bakin shi ma wannan abokin namu. Shi ma ya rera mana nashi karatun ko Malam Khalil.
Yawwa, kai ma dan karanta mana Kowace sura karanta.
Kowace sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ يحدث
Haddithu.
أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Ina ga
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى.
Masha Allah. Kai to kai tsaye na ga shi ma Malam Muhammad shi ma ya dan karanta mana ma tayassara a abin nan.
Masha Allah, masha Allah. Eh, shi ma Muhammad ya karanta mana ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله وباليوم الآخر لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Masha Allah, sadakallahu alazim.
Masha Allah, masha Allah.
Kai gaskiya malam yau shirin namu Malam Ammar, dama ai Ramadan ne ko?
Yau Ramadan ce dama.
Yauwa, to don haka kaga wannan ko gajin wannan karatu da wannan 'yan uwa namu da suka yi, na san cewa lalle mun dan zaburar da 'yan uwanmu abokanmu ya manya ya ana ma'ana wanda ba su samu dama sun dan karanta ba yanzu mun dan tunatar da su, tunda ai ina ga yanzu ai da dan sauran lokaci ko?
Sosai sosai. A da saura sosai sosai, ai ba ɗa bane.
Dai da dai kai yau ɗin nan na fahimci kamar dai jikinka yayi la'asar ɗin dai. Kai me malanka ne yau ɗin nan dai abin nan eh?
A ba dai magariba yake so yi dai.
A yauwa, to na ga abin nan da sauransu kaga maganan ma na ga a hankali a hankali kake ɗin.
Magariba yake so yi.
Ai abin nan azumin nan dai lada ne da shi da yawa.
Eh to kai ka san tunda akwai lada ma kuma akwai ɗan ƙishirwa ko?
Ka gani ko yanzu kaga Malam Muhammad yanzu kamar ba azumi yake ba. Malam Muhammad tun da aka fara bai sha ba. Bai sha azumi ba.
Kai kuma ka sha ai.
Ga malam to ni kan dama ai rago ne.
Yawwa, na san za a rina ai.
To kuma kai da muka yi alkawari da kai cewa ba za ka faɗa ba sai da ka faɗa.
To shikenan ba laifi.
To.
A yau shirin namu dai akan Ramadan ne.
Ina gani ya kamata mu samu mu tattauna akan abin da ya shafi 'yan uwanmu a Ramadan.
Eh, gaskiya ne.
Ci gaba da shirin halayen da ya kamata a yi a cikin Ramadan.
Ma'ana halayen 'yan uwa a cikin Ramadan.
Sannan mu ɗauko misali ga halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yake a cikin Ramadan, kuma sahabbansa ya suke a cikin Ramadan.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Eh, na'am. Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na'am, domin kamar yadda Allah ya ce me laqad kana lakum
Fi rasulillahi uswatun hasana.
A matsayin mu na musulmai, mutane na ƙwarai masu koyi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine abin koyin mu. Don haka a kowanne abu da za mu yi, dole ne za mu yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kafin nan, ina ga dan uwa, ina ga za mu je mu dan saurari waƙa ta Ramadan da ɗan uwa Malam Bashir Shitu ko na'am, yayi da mu da yan uwa domin mu ji wanne saƙo yake ɗauke da shi a cikin ita wannan waƙa din.
Sosai, sosai. Aiwa, Bashir Shitu Isa.
Kai tsaye.
To shikenan, ba laifi.
So don haka yan uwa, ku kasance tare da mu, yanzu za mu je mu dan saurari wannan waƙa ta ɗan uwa mawaƙin wannan gidan Afirka TV ko ma'ana ga wanda duk wanda suke bibiyar wannan tasha suna dan jin yan waƙoƙi da yake na faɗakarwa.
Sosai.
To a cikin waƙarsa ta Ramadan shi ma za mu ji wannan saƙo yake ɗauke da ita, sai mun dawo.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, ku je makaranta.
Zo Ramadan, zo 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 zo taho Ramadan, zo zo watan Gufran, murna muke lale da zuwan watan Ramadan. Lale marhaban da zuwan Ramadan, lale marhaban da zuwan Ramadan, lale marhaban da zuwan Ramadan, zo zo taho, zo zo watan Ramadan, zo zo watan Gufran, zo zo watan Ramadan, zo zo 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 taho.
Manyan gobe, yara manyan gobe, ku je makaranta.
In ce ma tafi tafi yunwa, tafi tafi yunwa, zo zo shan ruwa, zo zo shan ruwa.
Yunwa, yunwa. Zo, zo. Zo, zo A Najeriya, a Sudan.
Masha Allah, wannan waƙa Malam Bashir Yusuf Isa kenan da ya mana
Da yayi akan watan azumin Ramadana.
Watan Ramadan.
Eh, na'am.
So kaga dai wannan ba mu sanar da su shi wannan dama abokina babban babban baƙo ne, an riga an san shi.
Dama yawa wannan ai Shi sananne ne a cikin wannan shirin.
Shi wani ya kamata mu san sunan shi da
Ga ɗan uwa Malam Hussein, shi ya kamata ya gabatar mana da kansa ga yan uwa domin su san shi cewa Yawwa.
Sunanka, garin da garinka, shekarunka na.
Yawwa, shine.
Sunana Hussein. Garin
Hussein Munu.
Hussein wa?
Hussein wa kenan?
Sadisu.
Na'am.
Hussein Sadisu.
Hussein Sadisu, na'am.
Masha Allah.
An haife ni a Lagos.
Na'am.
Lagos.
A Najeriya kenan.
Kaɗan Lagos kenan a Nigeria.
Na'am.
Eh, Lagos.
Na'am.
Masha Allah.
Shekara na 11.
Na'am.
11.
Eh, na'am. Sannan ajinka nawa a makaranta?
Masha Allah.
Aji na 5.
Ajinka 5, ma'ana a firamare kenan.
A nan Sudan kake ko a gida kake karatu?
A Sudan nake.
A nan Sudan kake karatu. Masha Allah, ka ce kai ma ka iya Larabci kenan.
Eh.
To ko za ka ɗan gaisar da yara domin su ɗan ji da yaren Larabci?
To, masha Allah.
Ka ɗan gaya musu ga wanda suke ɗan jin Larabci. Ka san muna da abokai a ƙasar Saudiya kamar su Malam Abuya, su Malama Fatima da Da Maryam dukkaninsu da Ahmad, 'yan gidansu ɗin nan duk gaba ɗaya.
Abuya, Fatima da Maryam.
To yanzu haka ma suna kallon ka, suna sauraron ka, ka ɗan gaishe su da Larabci. Eh.
Assalamu alaikum.
Kawai ina gaishe su su kaza da 'yan uwa duka, amma da Larabci ba da Hausa ba.
English?
Da Larabci.
Larabci. To shikenan, zai yi tunani kafin ya dawo.
Na'am, to shikenan. Idan haka kai tsaye za mu dawo kan ɗan uwa Malam Khalil.
A shi wannan. Na manta, yan uwa masu kallon mu, kar ku manta wannan shiri da yake zuwa mu kai tsaye Za ku iya kallon shi a shafin ta Facebook ko kuma ta yanar gizo-gizo www.africatv.sd.com .sda.com ko kuma ta shafin mu ta YouTube, shi ma na kallon mu live, wannan ana broadcasting shi a live.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
So za mu iya za a buɗe muku layi insha Allah, za ku yi kira kuma ku ba da gudunmawar ku a cikin shirin.
Na'am. Mm.
Sannan muna sanar da iyayenmu da za su iya turo mana da hotunan yara da shan ruwansu, wani abu da ya shafi duka abin da ya shafi yara, 'yan uwanmu yara manyan gobe, a turo mana saboda mu sa a cikin wannan.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Yauwa, don 'yan uwanmu su ma tun da 'yan uwanmu suna nan a Najeriya, Chad, a ko ina ma a faɗin duniya domin su gani.
Sosai sosai. Sannan akwai Maryam da Maryam ce ko a Rauda da take cewa sun turo mana saukansu.
Eh, na'am ko? Rauda, na'am. Eh, na'am.
Muna sake tunatar da su har yanzu bidiyo nan nasu bai zo ba. Idan suna kusa su sake turo mana mu ga bidiyon saboda mu gyara shi mu sa shi a cikin 'yan uwan yara su gani su taya su murnan saukan da suka yi insha Allah.
Eh, yauwa. Eh, yauwa, domin 'yan uwanmu su abin nan da sauransu. Eh, ƙwarai ko kuma abin nan ɗan uwa Malam Khalil ba?
To bari mu ji shi kuma Khalil kafin mu samu kira.
Yauwa, yauwa. Da Malam Khalil, Allah za ka gaya mana sunanka, a ina
Sunanka za ka faɗa mana.
Sunana Ibrahim Khalil Sadisu Barau Jibril Muhammad Abdulrahman.
aka haife ka? Na'am.
Masha Allah, ka ji suna?
Masha, yayi malam to ai saboda yana zaune a ƙasa.
Ibrahim Khalil
Khalil Sadisu
Khalil
Sadisu Barau Jibril
Barau Jibril Muhammad
Barau Jibrin.
Muhammad
Abdulrahman. Abdulrahman.
Na'am.
Abdulrahman, suna bakwai. Malam Salisu, kawo mana sunanka na kakanka na bakwai.
Masha Allah. A'a, ni in aka ci sa'a ma na ce sunana Salisu Abba Salisu Yahaya Umar. Haka ni ma na yi ƙoƙari.
Biyar, a ka yi ƙoƙari.
A da ka gani kai kawo guda uku ma.
Eh to ni kaga
Mhm.
Mun samu
Ammar, Muhammad, Sulaiman, Sulaiman.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wani na iya.
Kai Suleiman ɗin nan ma ƙarawa kai. Wannan gani ƙarawa kai. Ya ce abin nan.
To shikenan.
Eh, na.
Shekarunka nawa?
8.
Me eh?
Bakwai. Bakwai.
Eight ɗin kuma?
8, bakwai ko kuma takwas?
Takwas.
Na'am.
Takwas.
Mhm.
Kana aji nawa a makaranta?
3.
Aji uku.
A ɗan jira. Ana kira, ana kira, ana kira.
To ɗaukan mana waya.
Eh, amma kai tsaye na ga ai mu sa hands free kawai domin 'yan uwa su ji.
Hands free ba? To shikenan.
Na'am. Assalamu alaikum.
To ba mi sa'a ba.
Wannan ba mu san ma waye ba daga farko ta katse, to shi kenan ba komai.
Ba mi sa'a ba wani. To kana aji nawa kace a makaranta?
Uku.
Aji uku.
Uku.
Na'am.
Masha Allah.
Mm.
A wani gari aka haife ka?
Nigeria.
Nigeria, Lagos.
Eh.
Na'am.
Masha Allah, masha Allah.
Mhm.
To shi ma dai wannan da dai ba baƙo ba ne dai, amma dai ka ƙara tuna mutane sunanka.
Dan eh, babu abin nan dai ɗan uwa yauwa.
Ko?
Sunana Muhammad Ahmad.
Na'am.
Muhammad Ahmad.
Na'am.
To masha Allah.
Kai kawai suna biyu?
Muhammad Ahmad Yunus Abdullah Adam Hamza.
Hamza shi ma ya kai shida.
Masha Allah. Ka gani ko shi ma ya kai ya ɗan fi ni da guda ɗaya.
Ya kai shida.
Eh to, eh to haka ne khairan insha Allah.
To ni ka ga fi da guda biyu. To alhamdulillah. Ah, ina ganin kamar muna samun kira.
Mm. To amma ana kira ko? Eh, haka nake ji na tana ta ringi tun ɗazu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau ya dai Malam Muhammad daga Najeriya ya kira, ya katse kiran shi.
Muhammad ya katse ko? To shikenan. Allah ya sa sake kira.
To na san zai ƙara kira insha Allah da sauransu. To da ma dai dukkanin sauran 'yan uwa kada ku manta cewa a yanzu wayoyinmu suna nan a buɗe a kira. Sannan ina ga wannan matsala ce ta network da ake samu. Kada a ce za a daina kira yauwa, a kira ɗin a ta gwada, a ta gwadawa har ta shigo.
Eh, network ne. Kwana biyu akwai network.
Domin na san kuma kuna nan kuna ɗauke da taku gudunmawar ga 'yan uwa da suke ko ina faɗin duniya, musamman ga wannan wata da muke ciki na Ramadan. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa a wancan satin ɗan uwa Malam Ammar cewa me muna dai sanar da 'yan uwa su turo mana yanayin yadda ake shan ruwa da ma abubuwan da ake yin shan ruwa ɗin da su, musamman ga mu 'yan yara.
Sosai sosai. Yanda suke shan ruwa. Sosai sosai.
Kaga kamar a nan zan so Malam Muhammad yakan akwai wani wuri da suke zuwa suna shan ruwa a kai tsaye da shi da abokansa, ya ɗan gaya mana irin yadda suke nasu shan ruwan yawa, ma'ana abin nasu gwanin ban sha'awa.
Yanda suke shan ruwa. To kaga kamar sai mu ƙaru.
Zaka ga wurin manya daban, wurin yara daban. Kowanne ka san a gida muna da wani al'ada na a da can da daɗewa a Najeriya na ciyayya yauwa.
Ciyayya kenan. Ciyayya.
To kai ɗan tsaya, amma kafin nan gashi ana ƙara kira ɗin, bari mu ga abin nan. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad ya dawo.
Alaikum salam.
Na'am, Malam Muhammad daga Najeriya, sannan ka da shigowa cikin wannan shiri. Kai, ci aka kaɗai.
Sannun ku.
Yauwa, an da fatan kawo ni lafiya kuma kana azumi.
Eh, ina azumi.
Yauwa, to Malam Muhammad.
Azumin ka nawa?
Azumi ya 8 yau na kai.
Ka yi ƙoƙari.
To masha Allah, Malam daidai da mutane kowa da kowa.
Daidai da mutane ko? Masha Allah, masha Allah.
To amma dai mu fara ji. Malam Muhammad, shekarar ka nawa?
Shekara 14.
Shekara 12.
12.
To masha ai Malam Muhammad ya kamata a ce ya
A ya kai
14, 14.
kai abu. Na'am?
14.
14.
14.
To Malam Muhammad ya dan girme mu ma da
A babba ne.
Eh.
A wannan babba ne.
kaɗan kaɗan sosai da sosai.
To masha Allah.
To Malam Muhammad, kai tsaye za mu so ka ɗan karanta mana Alƙur'ani ma tayassara, ma'ana abin da ya sawwaka daga cikin Alƙur'ani a matsayin cikin wannan wata da muke cikin na watan Ramadana, 'yan uwanmu suna sauraron ka.
To.
Eh, oh, har Na so in ce idan ya amsa, ni ma ina da nawa tambaya.
La haula wala Yauwa. To kaga kuma sai ta katse.
Ina da nawa tambaya.
Ba komai, ɗazu ya kira ta katse, ya kuma kira, na san zai ƙara hawala, zai ƙara kira ɗin insha Allah.
To shikenan. To shikenan, ba laifi. Allah ya samu dace.
Kai tsaye kamar yadda nake magana nake mana bayani, ma'ana ka san a gida a dacen ana wani ciyayya da ake na yara. Ka kawo abincin gida, ai da wannan manya, ma'ana dama wannan abu ne wanda yake tabbatacce.
Har manya. Dama dole yara su ma ana yi.
So amma yara haka zaka ga ka je gidan to amma ka san ya danganta, sai dai kai ban san ya naku kuke ba.
Kowa ya fito da abinci wannan.
Mu akan je gidan su wane ne a ci, sai a je gidan su wane.
Muna samun kira, ɗaukan mana dai.
Eh to ina ga to
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Zakariya.
Daga Najeriya ba.
Alo Zakariya.
Na?
Kana ji na?
Eh.
To ya kake?
Lafiya ƙalau.
Kana Ramadan, kana azumi?
Eh.
Azumin ka nawa yau in ka kai?
Azumi na yau in na kai 5.
Masha Allah kai.
Azumin ka 5, masha Allah. Shekarun ka nawa?
Shekaru na 9.
Shekarun ka 9.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah. To Malam Zakariya, zan tambaye ka tambaya ɗaya. Zakariya sunan wane ne?
Eh?
Zakariya.
Ma'ana asalin mai sunan wane ne shi?
Asalin mai sunan wane ne shi?
Sunan Annabi ne.
Masha Allah kai Malam Zakariya ya kamata a mai kyauta ta musamman.
Masha Allah, masha Allah. Ka san tarihin Annabi Zakariya ko?
Na.
Zakariya. Kamar layin Zakariya katse ne ko ba jin mu ne?
Ya ina ga baya jin mu ne kaɗan saboda ka ji muryar shi ƙasa ƙasa sosai da sosai da wannan.
Ta yi ƙasa ƙasa.
To yana nan dai har yanzu Malam Zakariya yana tare da mu ko?
To ina jin dai.
Malam Zakariya ya tafi, zai ƙara kira na san insha Allah.
Ina jin man Zakariya tafi. Insha Allah.
To Malam Ammar, kamar yadda muke bayani a gurguje ne nan.
Ka san kafin mu wuce, yana da kyau a ce mutum ya san sunan shi.
Eh. Gaskiya ne, da kuma ma'anar sunan.
An ga misali ce da kuma ma'anan sunan.
Gaskiya ne, da kuma waye asalin mai sunan kansa.
Sabida yawwa, sabida ka san ce suna linzami.
Yauwa, linzami ƙwarai ko.
Kuma yana da kyau a ce kai in ka ce sunanka wane, to sunan wa ka ce?
Eh, a ce ka san tarihin waye wannan mai wannan suna ɗin.
Yawwa, ka san wa ka ce yawwa.
Ka kamar yadda akan samu sunaye wasu sai ka ji sunansu wani iri, to ma akan canja musu suna kamar yadda ya zo a sunna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja wasu daga cikin sahabbai sunaye da sauransu.
Sosai, sosai, sosai.
Ni ma kuma gashi ana kira dai kafin mu zo ɗin.
To shikenan.
Eh na'am.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malama Aisha.
Aisha.
Alaikum salam.
Marhabi Aisha.
Malama Aisha tana jin mu ne daga cikin daga talabijin.
Tana jin mu ta TV. Alo. Mata na yan Saudiya.
Kuna lafiya?
Wane?
Kuna lafiya?
Ya sunan? Lafiya. Oh to shi.
Alhamdulillah. Aisha, ki saurare ni ta waya. Ki gaffale tilfaz.
Ma'ana ki saurare mu kamar muna waya ne da ke, ki dinga jin mu.
Kamar yan Saudiya ce ai kama.
Eh daga Saudiya take.
Eh, sai a mata yaran su.
Eh yawwa eh.
Tayyib.
Na'am.
Yawwa. To Aisha, shekarunki nawa?
Shekaru na 10.
Shekarunki 10. Azuminki nawa?
Ya ne sun kam?
8.
8, ita ma daidai da mutane.
Masha Allah, daidai da mutane ka eh to masha Allah, masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ta'ala ya karɓa, Allah ya amsa.
To kin san sunan wa kika ci Aisha?
Eh.
Sunan wane ne asalin mai sunanki?
Mata Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam, masha Allah.
Masha Allah, masha Allah. Mata annabuwa, sunan babanta?
Sunan mahaifinta ma.
Mahaifinta to.
Abubakar.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah. Ta san tarihi.
Ta san tarihi da to masha Allah.
Eh Malama Aisha malama tarihi ce.
Ina fatan zaki zama kamto Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha ko?
Na'am insha Allah. Ma'ana
Eh.
To masha Allah, ki koyi da ɗabi'unta.
ki koyi da ɗabi'unta kaga ma'ana mu ɗan bata kaɗan daga cikin ɗabi'unta. Nana Aisha mace ce ko uwa ce wacce take mai malama kuma ga al'umma.
Malama.
Na'am.
Sosai.
Sannan har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da tazkiya gare ta. Ma'ana me ake cewa da Hausa tazkiya?
Yabo, lambar yabo.
Yabo gare ta cewa mai kuzu nisfa dinakum min hazil humaira. Ma'ana Allah ta'ala ya mata baiwa ne ya bata rabin ilimi. Ma'ana rabin ilimin addinin musulunci gaba ɗaya Allah subhanahu ta'ala ya bata.
Sosai.
So don haka da fatan ita ma Malama Aisha za ta yi ƙoƙari ta dage ta dage ta dage ta zama malama, wanda har a cikin manya-manyan malamai da ake da su a garin Madina akwai daga cikin makarantar Nana Aisha.
Sosai.
Ma'ana ke ma ke zamanto cewa malama babba mai karantarwa wacce ta bawa addinin musulunci gudunmawa. Muna fatan miki haka Malama Aisha insha Allah.
Sosai, yanzu ita ma ta bamu nata gudunmawar ko?
Na'am.
Aisha
Malama Aisha ta tafi.
ta tafi?
Na'am.
To shikenan.
To a gurguje
A mu koma ga Malam Muhammad saboda kar mu cinye lokacin da wuri gaba ɗaya.
lokacin mu yana tafiya ba. Malam Muhammad, na ga kuna da yanayin ko za ka ɗan mana bayani a taƙaicen da yanayin kuke shan ruwa?
Inda kuke shan ruwa.
Na'am.
Eh, sai kaman idan mu biyar ne, kowa ya kawo abincin shi shi kaɗai.
Na'am. Na'am.
Kaman wannan ya kawo sambusa, wannan ya kawo tuwo, wannan ya kawo juice.
Na'am.
Kuma akwai wanda suke kawo ƙari, sai su kawo kaman biyu haka uku, sai mu zauna a gefe can mu bar manyan su ci su kaɗai, kuma mu ma mu ci mu a can a wani gurin mu
Na'am. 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 Eh, na'am.
Muna samun kira.
daban.
Eh, na'am.
Mu tsayar da shi.
To kafin nan ina ga za mu ɗaga waya. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sheikh Ja'far daga ƙasar Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Sheikh Ja'far, wannan babban suna ne.
Eh, babban suna ne, ya ce babban suna.
A babban suna ne, dan daga jin sunan ma sai da na ji wani karsashi da jin cewa lalle tabbas kai tsaye tunda Malam Ja'far dai ko Sheikh Ja'far na farko, shin ka san wane ne mai wannan sunan Sheikh Ja'far?
Eh.
Yawwa, asalin sunan wane ne ya shahara da wannan sunan Malam Ja'far, Sheikh Ja'far?
Asalin sunan, asalin mai sunan ma.
Ya rasu takwarana ne.
Au, eh, haka ne, kai ne dai takwaran shi ko? Da haka da fatan yawwa, to kaga mutum ne wanda ya taso wurin ba mu addini gudunmawa da da'awa da wa'azi a ko ina a duniya gabaki ɗaya, hatta mu ma a nan Sudan.
Kai ne takwaran shi.
Eh, da yake a nan yawwa.
To amma kaga idan muka ce Ja'far, asalin sunan Ja'far ibn Abi Talib.
Asalin sunan wancan ma'ana Jafar bin Abu Talib, ma'ana wa ga Sayyidina Ali, aiwa wa ga Sayyidina Ali.
Yawwa, Ja'far Tayyar. Aiwa.
To amma mu wannan na san yawwa tun da Sheikh Jafar, yawwa mu a ƙasar Hausa mukan in an ce Sheikh Jafar ma'ana kai tsaye shi yake fara zuwa mana domin ya yi ƙoƙarin yaɗa sunna
Yawwa. Mu ana tun da Sheikh Ja'far to sosai sosai. Ya kamata mu ji mai Malam
Ga
da sauransu.
Ja'far yake suna da shi.
Khadija.
Au to Malam Jafar ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Khadija.
To Malama Khadija, Malama Khadija, sanin ki da shigowa cikin wannan shiri namu na yara manyan gobe.
Malama kaji azumin ki nawa?
Azumi na 6.
6.
Masha Allah, Malama Khadija.
Guda guda ko kuma rabi da rabi?
Guda guda.
Guda guda. Masha Allah, shekarun ki nawa to?
Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Khadija. Na'am.
Yau Khadija ce shekarun ki nawa?
Shekaru na 9.
9. A ta yi guda biyu.
Masha Allah, kai tsaye na ga Malama Khadija na san ta kira ne domin ta wa 'yan uwa nasiha. Da haka Malama Khadija, ɗan yi mana nasiha ga yara dangane da wannan wata da muke ciki na mai albarka, watan azumi.
Yawa ko ta.
Na san dai dama kun.
Su ringa yin azumi.
To masha Allah, kamar yadda ke ma kike yi ko?
Masha Allah.
Bayan nan fa.
Su ringa ma iyaye biyayya.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah. Ma'ana dinga taya mama da inna da waye kowa da kowa aiki ko? Lokacin an zo shan ruwa kada a ban mama ita kaɗai ta je ta dinga yin lemo, zoɓo
Eh.
Ita ce lemo, ita ce markaɗe, ita ce abinci, ita ce komai a dinga taya ta.
rodo, ita ce kaza, ita ce kaza. A dai a dinga taimakawa yauwa ana taya ta ko?
Eh.
Haka ne kike nufi?
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam.
Sunana Umaiza.
To Malama Humaira, Aisha Humaira.
Humaira, Aisha Humaira, masha Allah. Aisha Humaira ya kike, kina nan kalau?
Eh.
To, azumin ki nawa?
3.
3, rabi da rabi ko kuma ɗaya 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 ɗaya?
Eh.
Ma'ana rabi rabi kika yi, kika fara zuwa azahar kika haɗa guda uku.
Ki yi da safe ko kuma zuwa azahar ko kuma duka kika yi lokaci ɗaya?
Eh.
Yawwa, eh, alaman eh rabi da rabi aka yi.
Eh kawai rabi rabi yauwa, ai daga jin ta dama na san ƙanwar mu ce sosai.
Yawwa, rabi da rabi. To shikenan, Humaira karanta mana ɗan kaɗan daga cikin Alƙur'ani ko? Yi mana karatun Ƙur'ani.
Alif Lam zalikal kitab la raiba fihi.
Allah.
To la haula wala wallahi karatu baƙara ma'ana kaman irin sauka kenan take so za ta ga.
Ta yi ta ɗauko mana suratul Baqara, masha Allah.
Na san tsohuwar gangaren ce malama ba.
Ta za ta mana sauka.
Malama ya ma sunanta?
Aisha, Humaira, Humaira.
Aisha Humaira, yauwa Malama Humaira. To kai tsaye gashi to amma
Muna samu wani kira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad.
a ce
Salamu alaikum ya Ahmad.
Ahmad daga Saudiya. So kake ka ɗaga nake mai magana?
Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana nan kalau?
Eh, kalau.
Masha Allah. Azumin kana Ahmad?
Yasir ne. Yasir ne.
Na'am.
Ban ji ba.
Yasir ne.
Yasir 5. Faɗi da Larabci Malam Ahmad.
Faɗi da Larabci.
Yawwa. Sumta kam?
Ana Yasir.
Kaman talata na ce.
11.
Shi ya wuce mutane ma kenan.
Kai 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 kai. Wannan yayi azumin taron wata kana ji to ka ji wani mai ƙoƙari wanda ya fi ka ƙoƙari. Yau azumin shi 11.
Shekarun ka nawa Ahmad? Kamar layin shi ne ba kyau.
Eh, layin shi ba a ji sosai da sosai.
Layin Malam Ahmad babu kyau.
Eh, ƙwarai ko.
Ina jin za mu ba shi haƙuri ya sake kira ko?
Ya ƙara kira ba insha Allah. Na'am.
Mama taimaka sake kira mana namban Ahmad saboda layin ba kyau ba ma ji sosai sosai.
Na'am. Ba ma jin shi ƙwarai ko tabbas.
Mun gode.
To,
Koma gare shi. Aha, muna jin ka.
to na'am, kana mana bayani akan yadda kuke iftar.
Inda kuke iftar.
Na'am.
Za ku fito da abinci kowa ya kawo nashi sai ku bar manya a can.
Eh, na'am.
Eh, sai mu je gefe sai idan aka yi azan sai mu ci.
Na'am, ma'ana idan aka kira sallah sai ku ci gaba ɗaya. To wannan kaga sada zumunci ne sosai da sosai, yauwa abokai da kuma ƙara danƙon zumunta.
Sosai sosai.
Yauwa, eh.
Sannan kuma kaga kamar mutane misali a Najeriya da mu muke shayya, kaga za ga wannan ana musu kaza, wannan ana musu kaza, wannan musu.
Eh, na'am. Yauwa. Eh, ma'ana wannan an yi tuwo, wannan an yauwa.
La'alla ni ba na son cin ƙosai, wannan an musu ɗan wake, sai ni kuna son cin ɗan wake, ko kuma an musu alale ni zan ci, ko kuma ina son ci tuwo.
Eh. Yauwa. Yauwa. An yi musu dambu. Kaga duk irin abincinmu na ƙasa Hausa wanda duk muna abin nan ɗinsu, eh, ƙwarai da sauransu.
Yawwa, duka haka sai a gane sai a dinga juyawa sosai sosai.
Eh, to kai tsaye na ga shi ma za mu zo kan ɗan uwa Malam Khalil dan kai mana bayanin ya yanayin yadda kake iftar a ya.
Kai ya kake shan, ya kake shan ruwa? Tunda wannan karan baka yi azumi ba dai.
Eh, ai to ai yana da uzuri wannan karan saboda bai da lafiya.
Eh, yana da uzuri, a shi mun yadda yana da uzuri.
A bara ya dage yana shekara 7 ya yi azumi har guda nawa? Guda 7 ne kace ko sitta?
Saba.
Guda 7. Ma'ana ka gana shekara 7 daga yauwa ya kuma yi azumi 7.
Daga abin magana. Yawwa.
So na'am.
To
Wani ya ɗauko tuwo, ɗaya ya ɗauko shinkafa, ɗaya ya ɗauko dambu.
Na.
Sai muna da wani babban desk, sai dukan mu sa a ciki, in an kira maghrib sai mu zo mu ci.
Na. Na'am, gaba ɗaya kowa a haɗu a ci.
gaba ɗaya.
Eh, amma baka gaya mana irin yanayin akwai wani ɗan ruwa mai sanyi da ake kawo ko wani lemo asir da sauransu haka.
Eh, da ruwa da mai sanyi ma.
Wani irin
Yauwa, ka san
Da
ruwa?
yauwa ɗan yi ma 'yan abokan bayani.
ruwa fresh.
Fresh, mai kyau kenan,
Fresh mai sanyi kenan ko?
Eh, sanyi.
Na'am. To
mai tsafta.
Da ma juice.
amma ka ji san yauwa juice ɗin kamar wanne iri? Ka san a nan ƙasar Sudan ana da wani juice da ake kira da me? Abare.
Abare.
Eh, ma'ana hilwa mur ake kiran shi.
A bare.
Ka ji wani abu wai zaƙi ɗaci ɗaci yake to amma kana ji dai ka san abu ne mai wani abun nan da ake yi.
Zaƙi ɗaci.
So kuma kuna kawo irin shi a wurin iftar ɗinku?
A'a.
Ba kwa kawo irin shi?
Ba kwa shan shi, amma ka san abare?
Ka san shi? Ba ka san abare ba?
Ba ka san abare ba?
A'a. A'a.
Amma ina ga Malam Hussaini zai iya yi mana bayani a wannan kai tsaye za mu koma kan shi, shi ma domin ya mana bayanin yadda ake
Sai kai ka san abare ko? To shikenan. Shi kai Ramadan yanzu kai tambayan za mu maka daban.
yauwa.
Duk tun da aka fara Ramadan ɗin nan, yaushe ne azumi ya fi baka wahala? Tun da aka fara wannan yau na bana, baka sha ko ɗaya ba, wanne ne fi baka wahala?
Ka ga dai baka sha azumi ba. Yauwa.
Azumin da ya fi bani wahala azumin farko,
Ka daina.
Saboda me fi baka wahala?
saboda na daɗe ban yi azumi ba.
Ah, ka jima baka yi azumi ba. To ranan gaba ɗaya bacci ka yi ko kuma ka yi aiki ko kuma baka yi aiki ba ko kuma dai ya aka yi?
Da na tashi da safe na yi karatun Kur'ani,
Na.
Masha Allah.
sai na yi wanka, sai na fito, sai na kwanta, sai na tashi ƙarfe 5, sai na zauna a falo.
Na'am. Daga nan kuma ciki.
Ka ce azumin bacci yayi wani tun da dai ran farko ne.
Eh, shikenan. A daga nan ma sai ciki ya fara abun nan ko?
Eh.
Yauwa, sai ka fara samun abin da sauransu. To kai da insha Allah kai tsaye.
To shi kenan ba laifi insha Allah.
To ɗan uwa.
Ah, kai yau dai ba mu tattauna kuma akan abin da ya shafi Ramadan ba, amma dai duk da haka ba batun da muna da abokanai a cikin mu ya kamata kowa mu san tun da shi wani na tare da ni.
Eh, eh, eh. Na'am.
Wani tsari kama kanka a Ramadan?
Tsari na na farko, in na tashi zan yi izu ɗaya.
Aiwa. Za ka karanta izu ɗaya.
Eh.
Na'am.
Kullum ne ko kuma dai a'a gaba ɗaya Ramadan ne za ka karanta izu ɗaya ko kuma a'a bayan kwana 10 za ka karanta ko kuma ya ne?
A'a. Kwana 2 ina yin izu ɗaya.
A kwana biyu kana duk kullum kenan kana rabin izu.
Eh.
Na'am.
Masha Allah. Sai kuma me?
Bayan karatun Alkur'ani.
Eh, ma'ana a cikin niza abubuwan da ka tsara, ka san in Ramadan ya zo akan yi tsari na cewa a cikin watan Ramadan.
Yanzu a tsaya tukunna, bari shi mai magana kan dawo kanka tukunna.
Eh,
Kai shi a ni da Salisu.
na wanka.
Ya ito ai shine kai ma din sai mu ji naka tukunna.
Na ƙin magana, na ƙin magana. So kuma ka sani bayan so nake wataƙila in ji dan nima in yi sata amsa.
Yawwa, sai ka ga ka gane sai su gane. A'a, to ai gwara shi ya ji sai ya sata amsa gurinka. Yanzu kamar misali, kai misali yadda kai ka tsara mana namu, ka tsara naka.
To ni gaskiya a taƙaice a gurguje abin da na tsara ma a Ramadan a matsayina na yaro matashi, ma'ana ɗan ƙarami wanda yake shirin ɗan cikuli, ɗan menene, ɗan mitsitsi, kaman kai dai na ɗan fike dai ai kaɗan da wannan.
Ɗan cukuli. Ɗan mitsitsi.
So abin da na tsara shine
Amma dai na fi Umar, na fi yaya Umar ai.
kai yana dai jin ka wallahi mun fita ya muƙurmushe ka ko dama ka saba tsokana.
Ka san ƙarfi ne da shi.
Ka saba tsokana da ka saba tsokata wallahi guduwa zan baka azumi ake duniya Ramadaniya ce.
Ƙarfi ne da shi dama ka sani. To shikenan, ina jin ka.
Na'am. To kaga ni abin da na tsara gaskiya a yanayin kuma nake ba ma 'yan uwanmu shawara ko nake kaman gamu a nan ciki da ma wanda suke kallon mu a ko ina shine yauwa shine na tsara tun da wata ne na Alkur'ani na katse kusan abubuwan da nake kaso 80% na ajiye su na bar ma Ƙur'ani.
Duka za mu zo kowa ya faɗi nashi ma ɗin.
Ma'ana mafi yawan abin da nake shine a cikin wannan wata ɗin shine karatun Alkur'ani.
Masha Allah. Karatun Alƙur'ani.
Yauwa wanda na tsara ma kaina a kullum ta Allah zan karanta izu 10. Ma'ana kaga yawa izu 10 zan yi sauka a cikin, ma'ana a cikin duk kwana 6.
Masha Allah, za ka yi sauka Ramadan duk kwana 5, duk kwana 6 za ka yi sauka.
Yauwa duk kwana 6 zan yi saukan Alkur'ani. Yauwa so sannan wannan aƙalla kenan. Dan a cikin dai 'yan kwanakin nan da suka wuce alhamdulillah na samu akwai ranakun da na ɗan samu.
Aƙalla za ka yi ƙarawa. Yanzu ka yi sauka ɗaya dai kenan.
Na ma yi sauka ɗaya ma na ƙara da sauransu da sauransu.
Ka yi sauka ɗaya ka dawo.
So wannan yana daga cikin ma'ana tsarin da na yi na wannan na karatun Alkur'ani kenan.
Masha Allah. Wannan karatun Alƙur'ani kenan. Masha Allah.
Sannan kuma sai a batun taimako kuma wannan abubuwa ne na misali tunda wata ne dama da ake so mutum ya yawanta.
To shi kuma batun taimako kuma fa. Taimakawa gurin aiki a gida.
Kuma shikenan.
Yawwa, to dama na sani. Ka gan shi shi in an ce ya zo ya aiki baya yi.
Ni ai ba a koya mun ba.
To kai ya ka tsara wa kanka a Ramadan duk da baka azumi?
Ni.
Yayana. Wani tsari kake da shi a Ramadan na karatun Alƙur'ani?
Da safe na tashi ina yin karatu, daga nan sai in je in yi wanka, daga nan in yi bacci. Lokacin na tashi 4, daga nan in je falo.
Wai tsaya tukunna in tambaye ka. Daga bacci ba azahar.
Eh. A yauwa.
Eh, na je na yi su.
Yauwa ma'ana ai kai baka gane ba ne ba.
In kana bacci sai ka tashi.
Kai me yasa ka cika azarbaɓi wani lokacin?
Eh, idan
To.
Ita sallah in an ce maganar sallah da Ramadan wannan lazim ce. Ma'ana abu banda wannan abubuwa ne na da ake ɗan tsara masu ɗan tafiya haka haka.
Yawwa.
To amma an ce farko sallah dama wannan magana kowa yakan sa nizam cewa in da bai sallah a jam'i to a Ramadan zai ce to insha Allah Ramadan ɗin nan sai na yi dukkanin salloli a cikin jam'i. Sannan kuma sai wani abin ya biyo baya.
To shi kenan, tunda ka riga ka ɗaga yi mai karɓe shi, wane ne mai magana?
Karɓi waye mai waye ke magana?
Mai ya riga ya ɗauka.
Au ka ɗaga? Amsa waye yake magana?
Amsa mana telefon ɗin.
Tambaye shi ya sunan shi. Eh, daga a kawai aka sa hands free kawai dan mu ji.
Ka sa hands free kawai ka yi magana.
Yi magana kawai.
Hello?
Ka gani Malama Rumaisa ce kuma gashi ta kira ta katse.
Rumaisa ta katse kuma kaga Rumaisa dama ita muke nema. Mun ce dama ta turo wanda abu bata ba samu ba.
Yauwa. Eh, ba a samu ba ƙwarai ko.
Ina jin Rumaisa ce.
Ita ce Rumaisa ce ta kira daga Najeriya.
Rumaisa ce. To ina jin ka.
Bayan nan misali sallah dama wannan sabit kana yin sallah a jam'i ko a ko da yaushe. To bayan karatun Alkur'ani akwai wani abin da kake yi? Ko kuma kawai in ka zo falo ɗin nan ka zauna shikenan sai kallon Afirka TV 3 sai kuma wasu abubuwan dai da sauransu.
Na je falo an ɗauke mana decoder mu ba abin mu kallo bayan azumi
Da Ramadan.
Eh, saboda
da Ramadan.
Masha Allah.
na'am to.
Da an zo Ramadan shine sai in je na yi ƙwallo a waje kaɗan.
To ƙwallo?
Masha Allah, ka ce kana training kenan.
Eh, a to ai ka san saboda baya azumi.
Eh, sai in je in training, in na gama daga training in je in yi wanka.
Eh. Eh, shikenan kuma kafin sannan Ramadan azumi.
Daga nan lokacin 7, lokacin time in shan ruwa ya zo, sai in je in sha ruwa.
Eh.
Masha Allah.
Yauwa ka je ka sha ruwa da mutane.
Da mutane. To shi kenan.
To yayi daidai khairan insha Allah.
Malam Muhammad. Kai me tsarinka da ka tsara wa kanka a Ramadan?
Da safe idan na tashi sallan asuba, sai in je kafin sallan asuba in yi karatu.
Na'am.
Bayan mun yi sallan asuba sai in zauna a masallaci har sai rana ta fito.
Na'am.
Masha Allah.
Ina karatun Ƙur'ani.
Na'am.
Bayan haka sai in yi raka'a biyu, sai mu dawo gida.
Na'am. Eh, na'am.
Sai in ɗan yi bacci haka, sai in tashi in yi sallah.
Na'am.
Sai mu tafi mu siya kayan gida.
Na'am, kayan amfanin gida da ake na iftar kenan kayan cefane.
Kayan abinci kenan da cefane, kayan shan ruwa.
Eh, kayan.
Na'am.
To shi kenan.
Ka ɗaukan mana Eh, ana hannun ka yi magana wa yake tare amsa.
Ina kiran ɗaukan mana waya tunda waya na hannunka. Mic na hannunka. Ka amsa mana.
A bari in ɗaga mai kawai hansiri kawai yi mai magana.
To.
Malama Aisha daga Najeriya, yi mata magana. To Malama Aisha ta katse.
Layin da ya ƙara katsewa.
Ana samun matsala a taƙaice a gurguje na network, amma dai da fatan dai yan uwa dai ba za su gaji ba, za su dinga kira ɗin insha
Na jin network ɗin namu sai hankali. Eh. Yau anya mun sha mun je mun ji wakan yara manyan gobe kuwa.
A'a, ai ina ga kai tsaye ma yau muna da wani ɗan abu da muka tanadar ma, tunda kaga magana muke na ifɗar yauwa, ko wasu 'yan katun su haka da suke wannan eh kaman irin
Yawwa. Na azumi. To shikenan. Aha. Yau ai wa lokacin da kake wannan abu to shikenan na gane.
shikenan dai kai tsaye da.
Amma kai ma baka gaya mana nizam ɗinka ba.
Zan faɗa muku nawa in muka dawo.
Eh, a za mu zo ai zan ga ai ina sanar da shi, rabu da shi.
Zan faɗa. So yake ya kama ni yanzu bari mu je mu bari mu ɗauki waya tukunna.
Zan na ai so nake kowa ya ji, zai gaya mana. Eh, kai tsaye ɗaga.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Malama Khadija.
Khadija, ina gajiya, ke ce kika dawo?
Na?
Kin dawo ne ko kuma sabuwar Khadija ce?
Na, ni ce.
To malama Khadija, shekarun ki nawa?
10.
Masha Allah.
10. Azumin ki nawa?
Ban yi ba.
Masha Allah, ba ta yi ba.
Me yasa baki azumi ba? Ajib, shekaran ki 10?
Ban da lafiya.
A ta ɗayan tambayi malama.
Aiwa, to shikenan, ba ta da lafiya.
Oh, to Allah ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya na.
Allah ba ki lafiya. To shikenan. A Khadija a tarihi babbar mata ce. Kin san wace ce asalinta?
Matar Annabi.
Wa sunan kai san?
Matar Annabi.
Masha Allah, matar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam na.
To faɗa mana ɗaya daga cikin sunan 'ya'yanta.
Fatima.
Fatima, masha Allah, masha Allah.
Masha Allah, Nana Fatima, kai Fatima Zahra.
To shikenan, ina jin yanzu tun da kin zo ki ma 'yan uwanmu nasiha ko yara manyan gobe, ki musu nasiha.
Eh, akan azumi da dai ma koma menene ma dai nasiha dai kawai dai.
Kuma menene? Ka gaji ne?
A baka ce.
Khadija,
Malama Khadija, muna sauraron ki.
ko za ki yi karatu ne? Ina jin malama Khadija ta tafi.
Ga duka alamu network ɗinta ya samu matsala.
Ba a jinta. To ina ganin dai idan ya shirya sai ya sa mana na shan ruwan nan ko?
Eh, zai wannan shan ruwa ɗin yauwa, tunda kaga yanzu mu ɗan gani mu ɗan jawo lokacin misali ko mu ga yanda
Eh, mu ɗan je mu ma mu ɗan huta kaɗan. Eh, wa sai mu ga shan ruwan da kaga
A yanzu
ake
lokacin.
lokacin shan ruwa bai zo ba.
Eh, akwai ɗan saura.
Lokacin shan ruwa? A kai hawa, kai yau wucewa za a yi gaba ɗaya ai.
Kai azumin ya fara wahalar da kai ne? Yau ai ɗore me ake cewa?
Kawai a wuce. Ya shirya, idan ka shirya mu mun shirya, kai muke jira.
Na.
To shikenan.
Ku je makaranta.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin.
Manyan gobe, yara manyan gobe, ku je makaranta.
To alhamdulillah, kun ga dai ɗan uwa yanda ake shan ruwa ko ake ifɗar, ma'ana a tattaro kaga wani fitinanne ban yauwa ina dai ba ma yan uwanmu shawara kada su dinga irin wannan, yauwa a dinga rabawa.
Eh, amma dai wanda yanda ka yi, kaga nama wa a dinga rabawa.
Kaga dai wannan ɗayan da aka rage ɗin nan sai a bawa mama, tunda kowa ya ɗau nashi, bai kamata kuma a ce wani ka dinga janyewa kana abin nan ba, ba haka ake so ba.
Yawwa.
Yauwa. To kai tsaye za mu dawo kan dai ɗan uwa kai ɗan ci gaba da ba mu bayanin yanda irin misali ka tsara ma kanka.
Inda ka tsara kanka.
Misali ka ce za ka je masallaci, na san kuna zuwa masallaci wurin tafsiri ko da ƙarfe nawa, sannan waye gurin wa kuke zuwa tafsiri?
A gurin Sheikh Abdulhai Yusuf.
Abdulhayy Yusuf ake zuwa masallacin Yusuf.
Na'am, Sheikh Abdullahi Yusuf a masallacin shi kenan. Na'am. To ko za ka ɗan yi ma irin, na san dai tafsiri yake ko, sannan kuma yana bayani akan yanayin Ramadan, me ya kamata mutum ya yi a watan azumin Ramadan, ɗan abubuwan da ka ƙaru da su a ciki. Ko za ka ɗan ƙarar da 'yan uwa yau madurus ɗin da ka fa'idanta da su a cikin wannan ɗin fawa'id.
Durusun da ka samu da shi, yawwa. Fawaid.
Ko za ka ɗan yi mana bayani, ka ɗan sanar da 'yan uwa cewa ya kamata daga cikin abin da ka fa'idanta da shi akwai kaza kaza, don haka kana irin misali nasihantar da 'yan uwa su ma su abin nan?
Eh, kaman a Ramadan shi shaharar maghfira ne wa toba wa itqun minan nar.
Na'am. Na'am.
Dan haka kowa ya bar abun da yake yi kuma ya kama da tasbihi.
Na'am.
Kuma duka Ramadan maghfira ne. Idan kana so Allah ya gafarta maka, kawai ka yi addu'a. Don Ramadan shahrul maghfira ne.
Na'am. Kuma Allah yana ninninka ayyukan bayi ko ma'ana idan mutum ya wannan ko da haka mutum ya dage da yawaita ibada da kuma neman gafara Allah a cikin salloli da nema wa iyaye gafara ko da sauransu.
Eh, eh, eh.
A matsayin mu na yara ƙanana ya kamata yana daga cikin wajibi a gare mu ko na mu yi na nema wa iyayen mu gafara da kuma neman dacewa ko a gare su. To mun gode ƙwarai sosai da sosai.
Malam Khalil.
A kai ai kafin nan ai ban manta ba ko in ce ba mu manta ba ko yauwa kaga dan uwa Malam Husaini dama ya ce kai baka gaya mana naka yauwa kai ma yi mana bayani.
To, ni ban faɗa ba ko? Ka san mutum ya ci ya sha ya kwanta ya bacci.
Dan dakata dakata, na ji ka fara wani kalam farik zan ce ko menene yauwa da azumin yauwa a daga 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 kan mana.
Muna samun kira, ɗaukan mana. Aisha.
Malama Aisha daga yi mata magana.
Ɗaga mana, kai za ka mata magana.
Malama Aisha
Aish!
daga Najeriya. Malama Aisha na'am, amsa amsa
Salamu alaikum.
Tana ma magana, ku yi hira da ita.
malam.
Salamu alaikum.
Awo kuma to gashi nan.
Au to to yauwa, wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Khalil na'am, yi mata magana.
Hello? Ina wuni?
Aisha. Wani abon Abon
Aisha daga ina?
Daga
Najeriya.
To Malama Aisha,
Shekaran ki nawa?
8.
masha Allah, Malama Aisha a makaranta ma'ana ko
Ajin ki nawa? Ajin ki nawa?
3.
Ajin ki nawa?
Azumin ki nawa?
Ajin ki nawa?
3. Shekarar kenan.
Aji uku.
aji uku na yauwa yauwa
Tambaya wannan ta
Azumin ki nawa? Azumin ki nawa?
Azumin ki nawa?
tana ji malam
Azumin ki nawa?
3.
uku.
uku ta ce shekaran ta masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
To muna godiya ƙwarai.
Ta mana karatu.
Shekaran ki nawa?
Yau Malama Aisha ta yi mana karatun Alkur'ani.
Ta mana karatu.
An yi mana karatun Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am na'am, muna jin ki Malama Aisha.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد الرحمن الرحيم.
Na'am, baki karasa ba, baki karasa ba.
قل هو الله
Tana ji a TV ne matsalar.
Eh, kina sauraron kanki a talabijin, ya kamata ki saurare mu kamar yadda muke yin waya da ke.
لم يلد ولم يولد ولم يكن كفوا أحد.
Na'am. Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Na'am, mun gode ƙwarai sosai da sosai. Malama Aisha, ke ma wace nasiha zaki ma yan uwa?
A kama uwaye ladabi.
Yawwa, a dinga ma
Masha Allah.
Kama uwaye ladabi.
iyaye ladabi. Tamam tamam, mun gode ƙwarai sosai da sosai da fatan yan uwanmu yara sun ji wannan
Mun gode, mun gode sosai, sosai, sosai.
A kama ma uwaye ladabi.
nasiha taki. Yawwa, mun ji a dinga ma iyaye ladabi ko? Haka ne?
To shikenan, mun gode.
To mun gode ƙwarai sosai da sosai, yan uwa sun ji insha Allah.
Ah, na ga lokaci na ƙoƙari ya gudu mana. Da kuma ce mana kuma ban ba abokanan mu shawara ko kaɗan ba.
Eh to kai tsaye. Eh to amma Malama Aisha tana okay to na'am, eh ta tafi na'am.
Lala sun tafi. Ina gani ya kamata a ce kawun fita mu ɗan ba abokanan mu shawara wannan.
Eh na'am.
To amma na ga za mu je kaman
Hutun
Rabin lokaci.
hutun rabin lokaci mu ɗan huta kaɗan kafin.
rabin lokaci.
To shikenan.
To kai tsaye.
Ah, ya Shahir, idan ka shirya mu mun shirya.
Na'am.
Muna jiran ka mu ga me za ka sa mana.
Na'am.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, ku je makaranta.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين
To alhamdulillah, yan uwa, sannunmu da dawowa daga wannan hutun rabin lokaci da muka je tare da ɗaliban makarantar Malam Hamza daga ina?
Sosai, Suleja, Najeriya.
A Suleja a Najeriya. Yauwa, muna godiya da wannan musharaka da suke a cikin wannan shiri namu mai albarka. Sannan dai again sauran makarantu su ma suna da dama.
Muna jira sosai.
Yauwa, muna jira kowa dai, wannan shiri ne namu gaba ɗaya da kowa da kowa.
Kowa zai iya turo da abin da
Naka kowa yana da daman ya turo mana abin da zai karar da yan uwa na daga makaranta ne, a tattara yara ko individually, ma'ana ɗaya bayan ɗaya mutum ya yi ɗan nasiha, musamman a wannan wata da muke ciki na watan azumin Ramadana.
sosai. Mm. Sosai.
Yauwa, to muna jira dai.
Ko kuma idan ma an ɗan kaga tunda muna Ramadan ne, irin yanda ake ma ɗalibai shan ruwa su haɗa.
Yau. Yau. Eh, na'am. Eh.
So kaga mutum sai su ɗan uwan mu su taya su ma su ga yanda ake shan ruwa a wurare daban-daban.
Gaskiya ne. Kuma kaga yau, kuma kaga za mu yi amfani da wannan dama domin nuna mai duniya ma cewa ga shi wurare, tunda ka san al'adat da taqalid taktalif, ma'ana sun al'adu da
Sosai, daban-daban. Tunda a Najeriya ma ga gurin da wannan yanda suke shan ruwa daban, wannan da suke shan ruwa daban.
daban da sauransu. Ka gani kamar yadda ka ga dan uwa yanda Malam Muhammad ya mana bayani yadda suke shan ruwa, ga dan uwa shi ma Malam Khalid da sauransu, kaga dukkanin su an samu saɓani da bambanci.
Najeriya yauwa ga wannan yauwa. Sosai sosai.
So dan mu nuna mutane cewa gashi dai duk wannan abu ne da musulunci ya karantar, ma'ana watan azumin Ramadana wata ne da ake so a shigar da al'umma farin ciki, ko ma'ana ne a gidanmu an yi tuwo miyar kuɓewa, yawwa, shi kuma wancan an yi tuwo miyar kuka, ko wannan an yi miyar taushi, kaza kaza da sauransu. Duk sai mu haɗu mai wata awanu alal birri wa taqwa da Allah ta'ala ya ce ɗin nan, ko duka abin nan da sauransu.
Ina ganin muna samun kira da wuri-wuri.
To kai tsaye daga mana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Khadija, kaifa alhal? Kina nan kalau?
daga Saudiya.
Nafisa.
Nafisa.
Au to ba Khadija ba?
To Nafisa. Nafisa, azumin ki nawa?
Azumi na 5.
5?
Iya.
Masha Allah.
Aiwa, shekarun ki nawa kuma?
Shekara ta 8.
8. Nafisa, kin san ma'anar sunanki kuwa?
Eh?
Kin san ma'anar sunanki?
Eh, ma'ana wace ce mai asalin wannan suna naki na Nafisa?
Na da kuma ce ma'ananta ma ma'anar sunan Nafisa, aiwa.
Eh, ma'anan suna, aiwa aiwa, Nafisa, eh, da Larabci.
Ban sani ba.
Eh, tun ta
To shikenan, na baki aiki sati mai zuwa insha Allah ki binciko me asalin sunan Nafisa, me yake nufi, kin ji?
Eh, ma'ana kalma ce ta Larabci ko?
Kalma ce ta Larabci, eh.
Yawwa, kuma ke ma'ana ina ga bata fahimci tambayar ba ne tun daga a Saudiya take, maybe za ta iya fahimta.
Mm.
Ma'ana an ce ki fassara sunan, me ake nufi da Nafis?
Eh, Nafis.
Abu Nafis misali, me ake nufi? Kalmar me ma'anarta? Domin yan uwa, tun da mun ce za mu fara karantar da yan uwa Larabci ko, ma'ana su fara sanin wannan kalmar me ma'anarta.
Mm.
Ba Yusuf.
Na'am.
To ba Yusuf din.
To yawwa.
Yusuf. Na jin ya tafi.
Ok, to wannan sun tafi.
Na jin ya tafi.
To kai tsaye lokacin mu yana tafiya Malam Ammar.
Yana ja.
Yawwa, eh, a gurguje, a kafin nan ka dan gaya mana dan a gurguje minti ɗaya dan yan uwan mu su karu.
Malam, ka ba mu shawarwari guda uku da yara abokanan mu yara. Mm.
Misali yanzu kaga wannan yana karatun Qur'ani, Malam Hussein, Malam, dukkanin suna karatun Alqur'ani.
Mm.
Ni ma ina karatun Alqur'ani. Kai ya ka tsara naka yanayin wannan a gurguje minti ɗaya?
To shikenan. Ka san mu a gurguje tun da mi ka san yanayi tun da ana nan ana can kuna ba kwa barin ba ka aikin komai.
Na'am. To ina jin ka.
Mu dai mun sa in na sa na tashi da safe na tashi kafin na yi sahur in ɗan karanta abin da ya sauka kamar izu 2.
Mm. Mm. Mm.
Bayan an yi sahur kafin sallah zuwa sallah in karanta abin da ya sauka.
Mm. Mm.
A taƙaice dai zuwa cikin Ramadan mutum ya yi sauka ko da kwalli 2 ne zuwa 3.
Mm. Mm. To haka ne gaskiya, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari amma eh
Kaga sai mutum ya wannan. So kaga amma yana da kyau a ce mutum ya sa lokaci zai dinga tunda akwai karatu. Akwai lokacin da zaka je karatu ka ji karatu.
yauwa. Na'am.
Akwai lokacin da zaka zauna gaban TV ka kalla.
Eh, na'am.
Kalla amma kalla tafsirai za ka kalla tunda baka da gurin zuwa.
Yauwa, yauwa. Kaga kamar ɗan uwa Malam Khalil ya ce a gidansu an hana su ma kallon talabijin.
Yawwa.
Yauwa, abin da ake so kawai su karanta. Wato wannan yana daga cikin nasihar da za mu ba mai iyaye da kuma su 'yan uwanmu yara na cewa lalle lalle yana daga cikin abubuwan da suke shagaltar da mu a ga watan Ramadan shine mai akwai talabijin, telefon, waya, yauwa.
Sosai sosai. TV, waya.
Sannan kuma da me da abu da zuwa wasanni, yauwa, wasa da sauransu.
Sosai sosai. Da abubuwa zuwa wasanni.
To don haka muna shawarta ko nasihar da zan ma 'yan uwa shine mai lalle lalle yana daga cikin abu na farko da za mu fara guje masa shine mai yanayin danne danne a waya, games da sauransu. Maimakon mi wannan mu dinga karanta Alkur'ani, salatin Annabi, azkar da sauransu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai la yazalu lisanuka mai ratiban bi zikrillahi ta'ala, ma'ana harshen ka kada ya gushe yana mai ambato na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ratiban bi dhikrillahi.
Ma'ana to wannan yana ma ba ma 'yan uwanmu nasiha akan wannan. Sannan abu na biyu shine mai kallon talabijin, ya zamanto akwai tashoshi da za mu iya kalla na mai ba wanda suke kasan wai Ana in Ramadana ya zo har wasu irin series ake yi, ma'ana musalsala da ake yi a wasu kanawat ɗin na kashe lokaci da kaza kaza da sauransu.
Na kashe lokaci. Kuma ka san subhanallah irin wannan musassalatun da ake yi kusan duka dai saboda ba mu san tarihinmu ba.
To muna shawartar na'am. Eh, na'am.
Tarihinmu ne ake ɗauka sai a ɓata mana tarihi.
Eh. Yauwa, sai a samu wani abu kaza kaza.
A ɓata, a sa maka wani mutum ya zamto mutum ne wanda ya kalle shi ka koyi abu da shi, amma sai a mayar maka da shi mutum ne ba mai muhimmanci ba.
Yauwa. Eh. Eh. Eh, ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Saboda haka a kiyaye a wannan.
To don haka yauwa wannan kenan ana nuna mana cewa lokaci ya tafi a gurguje.
Eh, sosai sosai.
Na farko da yan uwa za mu yi sallama ga akwai ɗan uwa malam, yauwa, sallama da malam, yauwa, cewa bye bye, cewa shiri ya ƙare, sai wataran, sai kuma Allah ya ƙara kai mu.
Eh, bari mu ba shi wanda ya fara sallama. Kamar sallama. Kama abokanin mu sai an jima. Sai mun sake dawowa.
Na'am, a gurguje.
Sai
Allah ya kai mu sati mai zuwa ko kuma wani lokacin nan.
Sai
Allah ya kai mu sati mai zuwa.
to shi kenan, mun gode.
Na'am, muna godiya ƙwarai. To shikenan, kai ma ɗan uwa malam wannan a gurguje.
A gurguje.
Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai anjima.
Yauwa, to mun gode ƙwarai sosai da sosai Malam Muhammad.
Yawwa, to shi kenan.
Sai sati mai zuwa kuma ku kama da azumi.
Yauwa, to muna godiya ƙwarai.
To shi kenan, Malam Salisu sai ka rufe mana shirin.
A gurguje, a madadin duk wanda suka taimaka mana wurin gudanar da wannan shiri din, tun daga kan mai girma darakta har kan wanda suke ɗaukan hoto da masu ikhraj da sauransu da sauransu, Malam Ariba da dukkaninsu dai gaba ɗaya, da kuma ɗan uwa Malam Ammar da muka gabatar da shirin da shi, da wayannan yan uwa da kuke kallon mu a tare, muna godiya da ku da kuka kasance tare da mu a akwatin talabijin ɗin ku kuna kallon mu, da ma wanda suka kira da wanda ma ba su kira ba, muna godiya. Sai wani satin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yara manyan gobe. Ku je makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, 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 kitabullah.
Zo Ramadan, zo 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 zo taho Ramadan, zo zo watan Ghufran, murna muke lale da zuwan watan Ramadan. Lale marhaban da zuwan Ramadan, lale marhaban da zuwan Ramadan, lale marhaban da zuwan Ramadan, zo zo taho, zo zo watan Ramadan, zo zo watan Ghufran, zo zo watan Ramadan, zo zo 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 taho.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, ku je makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, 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 kitabullah.